Wannan shekarar da muke ciki shekara ce ta neman yanci. Shekara ce ba kar ka ka dubi wata jam'iyya kawai, alphabet ne. Yau in na ga dama sai in create alphabet in samu sunan jam'iyya, kai ma ga dama sai kai. A'a, wane ne yake tare da al'umma sai yake kulawa da ita? Wane ne zai kawo arewa sauƙi? Wane ne in al'umma suka zaɓe za su samu biyan buƙata? Kai kana da hankali da tunani, ba wani ne zai gaya ma ba. Kana da hankali, kana da tunani, sa hankalinka, sa tunaninka, zaɓi mutum da ya kamata. In ka koma gida ka ce ba za ka yi zaɓe ba, to za a yi. Kuma in an yi, za a ɗora ma wanda aka ga dama. Kuma in an yi doka ko an yi wani zalunci, dole sai ya shafe ka. Ko dai an gaya muku ko ba gaya ma ba, ka san yankin arewa yanzu muna cikin tashin hankali. A matsayin ƴan uwanka musulmi, ga wulaƙancin da muke fuskanta yau, a kashe 20, a ɗebe 150. Wani tsabagen rashin mutunci fa, rashin mutunci. Jarin ka miliyan 10 ne kana fatauci da shi, sai a kama ka, sai a ce sai ka kawo miliyan 100. Kaga na farko dai wannan miliyan 10 taka ta tafi. Dangin ku mutum tara in suna da miliyan 10, duka wannan miliyan 10 ta tafi. Kaga an mai da ku matsiyata. Kuma dama manufar yin wannan abun shine a mayar da yan arewa musulmi matsiyata, talakawa. To kaga bai kamata ka yi da wannan. Wallahi da kun san irin kaskancin da mutanen mu suke ji da wannan azumin. A Zamfara aka ɗauki amarya da ƙawayen amarya, wasu daga cikinsu da ciki suka dawo saboda tsabagen zalunci. Na ga a midiya matar da an kama ta, an kama wannan matar da 'ya'yanta guda biyu, sai a yi mata fyaɗe a gaban 'ya'yan, sai a yi wa 'ya'yan fyaɗe a gabanta. In Allah, yanzu in kai ne wannan, ya zaka ji? Kuma haka za mu zira ido, haka za mu zauna a cikin kaskanci, ba mu da wata dabara? Wallahi dabaran mu a daidai wannan lokacin bata wuce wannan katin zaɓen da kake gani ba, wannan katin zaɓen da kake gani. Kuma wani abu yana faruwa da mu, sai ka ji muna cewa ai wani ma azzalimi ne. Mun yarda wani azzalimi ne, amma da zan ma tambaya in ce, dan Allah, wanda suka saci dukiyar Najeriya a arewa kaɗai suke? Barayin Najeriya a arewa kaɗai suke? Dama akwai selective abin da justice a musulunci da kuma dokar Najeriya. In su ake kwato kuɗin Najeriya, duk wanda ya sata daga kansila zuwa shugaban ƙasa, duka a dawo da su, a karɓi kuɗin al'umma a ajinsu. Amma ba a zo a ringa kallon, a ringa pointing accusing finger akan yan arewa ba. In an cire mutum da mukami a sa ɗan kudu. Babban minista na tsaro an sa Krista, shugaban INEC an sa Krista. Yanzu shugaban tsaron da muke da shi na biyu, ƙaramin minista, shi ma America sun kunna wuta, so suke a cire shi. Me yasa ake so a cire shi? Dan duk abin da za a yi wa musulmi ya zama arna ne kawai a gurin su, ko ba sa ƙaunar mu. Domin Allah ya gaya mana, ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an. Duk lokacin da arna suka damƙe ku, makiya za su mai da ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su yi amfani da hannunsu da harshen su wajen yi muku mummunan abu. Duk tsiya wani dan uwanka musulmi, in ya so shi ku ta rigima da shi akan yi adalci, amma ba zai bari a cutar da kai ko a cutar da addini ka ta hanyar da ya ga dama ba. Yayin wa babban abin da yake da muhimmanci wanda ba ma yi shine addu'a. Yankin arewa yana buƙatar addu'a cikin dare da rana. Allah ya ba mu mafita. Wallahi sai mun dage da addu'a cikin dare. Ka san dare na uku sai mun daina lalaci. Mu zauna a majalisa mu ce ana zalunta arewa. To me kake da ake zalunta arewa? Addu'a ma ka kasa yi. Ka tashi ƙarfe 3n dare, ka sa goshinka a ƙasa, ka roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya da arziki da wadata kaki. Sai dai ka can baccinka, kuma washe gari ka zo ka zagi shugabanni. Lalle ya kamata mu gane ɗan siyasa ba za su taimake mu ba. Duk zagin ɗan siyasa za ga yayi shugabanni cewa suna zalunci a arewa, ana ba shi mukami ya daina, ana ba shi kuɗi ya daina, ba za su taimake mu ba. Sarakunan mu sun yi shiru, ba za su taimake mu ba. Wasu daga cikin manyan malamai sun yi shiru, ba za su taimake mu ba. Manyan yan boko da muke da su ba ruwansu da mu. Mu dai talakawan ne, mu ne a the receiving end. Duk wata wahala ta zo mu muke karɓar ta. To mu kan mi rigima, kan mi tashin hankali, amma lalle ƙuri'an mu ta nuna cewa lalle mun fusata, lalle an mana ba daidai ba. Lalle mi wannan dan mu ceto ƴan uwanmu na gurare daban-daban. Wani mutum yake gaya mu a Kankara, ya faɗi wani gari, ya ce lauya ne, ya ce a garinsu akwai mutumin da zai yi noma buhu 300, 500, ka da mai dubu. Suka zo suka yi shuka gaba ɗaya, aka ce ba za su yi shuka ba sai sun biya, suka biya.
Da aka zo girbi aka ce ba za su yi girbi ba sai sun biya, suka biya, sun gama girbewa, wasu sun kwashe, wasu mafi yawa ba su kwashe ba. Kawai tsakar dare wannan bandit ɗin suka zo suka kunna abincin nan wuta. Malam, wannan shine rayuwar fa. Garuruwa da dam duk ba mutane. Ba za mu yi wani abu ba, ba za mu ji tsoron Allah ba? An ba za mu iya komai ba, mu yi addu'a mana. Mu tayi cikin dare, Allah ya yi mana. Wallahi in mun koma gurin Allah da gaske, Allah zai mana. In mun koma gurin Allah da gaske, Allah zai yi mana. Abu na ƙarshe, yanzu ka duba na inda muke ciki yanzu. Sai a zo a kunna muku faɗan daba. In kowa ya gudu ya kulle gida, kawai a cinna gidajen mutane wuta. A Dala yanzu an ina jin yau kwana 2 ko 3 ko wani abu makamancin haka, gida wajen 10 aka kona akan faɗan daba. Suka zo suka faɗa suka komai, kawai sai su cinna gida wuta. Za ga a social media ma har da wani gida mota tana gareji har ita ƙone. Idan Allah, wannan wani irin rashin imani ne? Kun je kuna faɗin ku na daba, mu ina ruwanmu, mu ƴan daba ne? Amma gida da mutane a ciki a dinga kunna wuta, wannan wace irin azaba ce? Amma mutane ta sai su shiru, wai su kamar ba sa damuwa. To wani irin kaskanci ne ya same mu? Lalle kowace unguwa su kula da security unguwarta. Duk wani yaro da zai fitinanne, ba ruwanku da ubansa, ku haɗa shi da hukuma, a haɗa shi da hukuma, kan zuwa su fara mutane ƙone-ƙone a unguwa. Shekarun bayan fa a Goron Dutse suka zo suna sace mutane batirin mota, masu ajiye batirin mota a waje. Da suka ajiye batirin mota, in ka ɗauke batirin ka shiga gida da shi, to sai su kunna mota ka wuta. In ka ajiye batirin mota ka ɗauki batirin ka shiga da shi gida, sai su kunna ma wuta a motarka. Lalle mutane ya kamata su tashi. Mu roƙi Allah, wannan bala'i ne kamar wutar daji. Mu roƙi Allah, Allah ya yi mana. Mu roƙi Allah, Allah ya ba mu mafita. Mu dage da tashi cikin dare muna roƙon Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu roƙi Allah maɗauki sarki ya ba mu shugabanni na gari. In waɗannan za su gyaru, Allah ya gyara mana su, su dawo kan daidai. In ba masu gyaruwa ba ne, muna roƙon Allah ya canja mana da wanda suka fi su. Allah ka biya mana buƙatunmu. Iyayenmu Allah ka sa su aljanna, ka sa aljanna makomansu. Allah maɗaukin sarki ka yafe mana laifukanmu da kurakuranmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahli hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. Ya Ubangiji, duk mai hannu a cikin lalata arewa da noman arewa da tsaron arewa da komai na arewa, Allah ya Ubangiji Allah, in mai shirya ne Allah ka shirya mana shi, in ba mai shirya ba ne Allah ka mai da kaidin a kansa, Allah ka lalata mana shi, Allah ka mai da shi gabo balidi wanda ba zai samu damar yin wannan mummunan aikin ba. Ya Allah ka ba mu mafita, ya Allah ka ba mu mafita, Allah ka dora mu akan tafarki madaidaici. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.